الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 37 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai da aka tsakuro daga Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri mai rasuwa a hijira ta 656. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musa rahma. Za mu karanta hadisi na 37 zuwa hadisi na 41 insha Allah. Waɗannan hadisai suna shafi na 30 zuwa shafi na 31. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darasin yana ɗauke da bayani akan matsayin ƙarya ga manzon Allah. Allah ka tsare mu. Malamin ya yi babi, shine babi na uku, a targibu fi sama'il hadisi. Wannan babi musamman ya yi shi ne saboda kwaɗaitar da mu wajen sauraron hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tablighihi, da kuma isar da hadisin. Mu saurari hadisi kuma mu yi ƙoƙarin isarwa, wa naskhihi, kuma mu rubuta. To sai haɗa shi da at-tarhib, tsoratarwa, min al-kazibi ala rasulillah, game da ƙarya ga manzon Allah. Wato babi guda ne wannan babin yana ɗauke da kwaɗaitarwa game da sauraron hadisin manzon Allah da tsoratarwa game da ƙarya ga manzon Allah. Allah ya samu iya kiyayewa. An Abdurrahman bin Abdullah bin Mas'udin, shi wannan hadisin an samu riwayar daga yaron Abdullah bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an abihi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa shine Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Qala Abdullah bin Mas'ud ya ce sami'tu an-nabiyya, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa nadbarallahu amran imra'an, nadbarallahu imra'an, ya Allah ka haskaka rayuwar mutum, sami'a minna shay'an, wanda ya ji wani abu daga wajenmu, fa ballagahu, sai ya isar da wannan abin da ya ji, kama sami'a, kamar yanda ya ji. Farubba muballagin aw'a min sami'in, sau da yawa mai isar, wato akan samu wanda aka isar ma ya kasance ya fi ɗaukan hadisin akan wanda ya jiyo hadisin. Sau da yawa akan samu kai za ka ɗauko magana ka kawo, amma mai sauraron ka ya fi ka fahimta. Shi ne abin da manzon Allah ya faɗa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana dalilin da ya sa ya ce ya yi addu'a ga mutumin da ya ji maganarsa, ya isar da wannan maganar kamar yadda ya ji. Wato idan ka ji maganar Annabi kar ka batta makanka. Shi ne abin da hadisin na yake karantar da mu. Idan ka ji maganar manzon Allah, kada ka bar wannan magana makanka, ka isar da wannan magana. Abin da ake so da kai idan za ka isar da wannan magana, Annabi ya ce kama sami'a, ka isar da wannan magana kamar yadda ka ji ta, babu canjin wasali, babu ƙarin harafi. Yanda ka ji maganar daga manzon Allah ka isar da ita. Me yasa aka ce a isar? Sai Annabi ya ce ai sau da yawa Akan samu wanda aka isar masa magana ya fi mai kawo maganar fahimta. Sau da yawa za ka ga ɗalibi ya fi malaminsa fahimtar ilimi. Gashi malamin yake karantar da shi, amma sai ka ga fahimtar ɗalibin tafi na malami. Wannan kyautar Allah ne. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil hadsi ala tablighi sama'i. Shi al-Imam Tirmizi, saboda saƙon da yake cikin wannan hadisin a fili ne, saƙon a bayyane yake, duk wanda ya ji hadisin nan ya fahimci abin da manzon Allah yake nufi. Saboda haka yasa al-Imam Tirmizi ya masa babi, ana kwadaitar da mu ala tabligi sama'i, mu isar da abin da muke ji, kar mu bashi makawunan mu. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, shi kuma fa ya ce babu man ballaga ilman, babi akan mutumin da ya isar da wani ilimi. A Sunan Ibn Majah shine annabi yake cewa farubba muballagin ahfazu min sami'in, maimakon aw'a min sami'in. Sau da yawa akan samu wanda aka isar masa da hadisi sai ya fi kiyaye hadisin akan wanda ya jiyo hadisin. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2658. Mun gabatar da sharhi ga wannan hadisin a darasi na shida a karatunmu na wannan littafin, shine Fadlu Ilmil Hadis, inda muka yi magana akan falalar ilimin hadisi, kuma shine hadisi na biyu a littafin nan. Idan ka dubi hadisi na biyu a wannan littafin, ya kawo wannan hadisin amma ta riwayar Abu Sa'idin al-Khudri. Kaga a nan ba hadisin Abu Sa'idin al-Khudri ya kawo mana ba, sai ya kawo mana hadisin Abdullah bin Mas'ud. Amma idan ka dubi lafuzan zaka ga kusan iri ɗaya ne. Ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, shine hadisi na biyu, kuma mun gabatar da shirhi akai akan cewa shi wannan hadisin mutawatir ne. Waɗanda suka ruwaito shi daga manzon Allah mutane 20 da ɗoriya ne, sahabbai daban-daban, wanda ya taho a littafin Nazmul Mutanathir fil hadisin mutawatir na al-Imam Muhammad bin Ja'far al-Kattani, shafi na 24 zuwa 25. To sai muka ba da misalai na riwayoyi kamar guda bakwai a lokacin da muka karanta wannan hadisin. A taƙaice, maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ita ce kawai za mu karanta, saboda sharhin hadisin ya riga ya gabata. In ka dubi darasinmu na shida, abinda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa a littafin Miftahu Daris Sa'ada a juz'i na farko, shafin 274, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam da'a, annabi Muhammad yayi addu'a, manzon Allah yayi addu'a. Ka dai san addu'ar manzon Allah babu shakka karɓaɓɓiya ce. To manzon Allah yayi addu'a ga al'ummarsa, amma ba kowa ba. Waye aka masa addu'a? Man sami'a kalamahu, wanda ya ji maganar manzon Allah, wa wa'ahu, ya ɗauki maganar, wa ballagahu, kuma ya isar da wannan maganar. Annabi ya yi addu'a ga wanda ya ɗauki abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, wanda ya ji hadisi. Na biyu, ya kiyaye hadisin, wato ya haddace. Saboda haka yasa haddar hadisin manzon Allah yana da hujja. Saboda waɗannan riwayoyin da muka samu, in ka dubi riwayoyin zaka gani manzon Allah yana tabbatar da a haddace maganganunsa. To na farko, ka saurari hadisi. Na biyu, ka haddace. Na uku, ka kiyaye abin da hadisin yake magana a kai, ka yi aiki da shi. Na huɗu, ka isar. Idan ka cimma abubuwa guda huɗu ɗin nan, to annabi ya maka addu'a. Mecece addu'ar? Manzon Allah ya ce nabbarallahu, Allah ka haskaka rayuwar shi. Allah ka sa muna cikin masu samu wannan haske. Annabi ya ce Allah ka haskaka rayuwar mutumin da ya cimma abu huɗu ɗin nan. To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce walau lam yakun fil ilmi illa al-qurb min rabbil alamin. In a ce ilimi da zaka tafi nema, yana cewa walau lam yakun fi fadlil ilmi illa haza, Da dai a ce ba a taɓa samun wani hadisi daga manzon Allah wanda yake nuna falalar ilimi ba sai wannan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce lakafa bihi sharafan, wallahi wannan ya isa ka gane cewar ilimin addini yana da daraja a wajen Allah. Saboda haka yasa idan kana so ka samu wannan addu'a sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Man qama bi hadhihi al-maratib al-arba'a, ka tsaye da waɗannan abubuwa guda huɗu, ka ji hadisin manzon Allah, ka haddace hadisin manzon Allah, ka kiyaye hadisin manzon Allah, ka isar da hadisin manzon Allah. Zaka ce a to ai sai mai ilimi. A a in ba dan karambani ba da ba ma zama muna karanta wannan, ba ilimi ba ne. Abinda manzon Allah ya faɗa, fa ballagahu kama sami'a, ka isar da hadisin yanda ka ji. Abinda ba a so shine ka yi ƙari. In ka dawo ta gefen Alƙur'ani, manzon Allah ya ce balligu anni walau aya, ku isar min da Alƙur'ani ko da aya ɗaya ce. Idan ka dawo gefen hadisin manzon Allah, annabi ya ce nadarallahu imra'an sami'a minna shay'an shay'an, duk abin da ka ji daga wajen manzon Allah yi ƙoƙari ka isar da shi. Sai manzon Allah ya ce Allah ya haskaka rayuwarka. Sharaɗin sa fa ballagahu kama sami'a. Wannan dalilin yasa ya kawo mana hadisin nan a nan, bai kawo shi a farko ba, saboda a yanzu ana so ne a yi magana game da falalar isar da hadisin manzon Allah, a tsoratar da mu game da yin ƙarya ga manzon Allah. So kaga kenan isar da saƙon akwai falala, amma fa kuma yi ma annabi ƙarya akwai haɗari. To saboda haka sai ka tsaya inda aka umarce ka. Shine abin da Sa'id ibn Jubairin, wani tabi'i, yake cewa qad ahsana man intaha ila ma sami'a. In dai zaka faɗi iya abin da ka sani, to wallahi ka kyauta. Saboda haka duk sa'ilin da ka ji hadisi manzon Allah, kar ka bashi makanka, ko matarka ne in ka je ka kai mata, ko yaro ko abokinka, kai ka ji ga wani hadisi fa. Saboda me? Ka dace da wannan albarkar da annabi ya roƙa wa al'ummarsa. Allah ka samu dace da ita. Abinda ba a so shine kai ƙari. Saboda ka yasa malamin ya kawo mana wannan hadisi a nan. Kaga wannan hadisin zahiri yana tabbatar mana babu kyau a canza maganar manzon Allah. Allah ka samu iya kiyayewa. Shi yasa annabi ya ce fa ballagahu kama sami'a, ya isar kamar yadda ya ji, babu canjin kalma, babu canjin wasali. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insanu, idan dan adam ya mutu, in qata'a anhu amaluhu, aikinsa ya katse mar kenan, kafofi na samun lada sun toshe, sun ƙare, babu su. Idan mutum ya mutu an rufe littafin. Ta ina mutum zai samu lada? Annabi ya ce illa min salasatin, sai ta hanyoyi guda uku kawai. Illa min sadaqatin jariya, sai ta hanyar sadaka wanda amfaninta ke gudana, shine ake nufi da jariya. Idan sadakar amfaninta baya gudana, ba za ka samu lada ba. Ya kamata mu bambanta su, sadaka daban, sadakatul jariya daban, ko mun yi magana a kai. Annabi ya ce sai ta hanyar sadakatul jariya, au ko kuma ilmin yantafa'u bihi, yuntafa'u bihi, ko ta hanyar wani ilimi da ake amfana da shi. So kaga nan ma ko dan wannan kayi kwaɗayin yaɗa sunnar Annabi Muhammad, saboda muddin ka karantar da sunna kaga tana ta yaɗuwa, ana sa ka a cikin waɗanda sun raye sunnar Manzon Allah, ana ƙirga waɗanda suka yi aiki da wannan sunna har tashin kiyama, ana baka lada. Dalilin da yasa ya kawo wannan hadisin a nan kenan, saboda ya nuna maka muhimmancin yaɗa addinin musulunci. Don haka yasa ya kawo kalmar ilmin, kowane ilimi, wannan ilimin yuntafa'u bihi, in dai ana amfana da shi. Amma ilimin da ba a amfana da shi ba ka samun lada akan shi. Idan ilimin ana amfana da shi, kana samun lada. To sai annabi ya ce awwaladin salihin, koko wani yaron ƙwarai, ya da'u lahu, wanda yake masa addu'a. Abin da yasa aka ce yaron ƙwarai, saboda yaron banza ba zai ma tuna ka ba, bare maka addu'a din. To shi yasa aka kawo yaron ƙwarai.
Allah ka samu iya yi ma iyayenmu addu'a. To duk sa'ilin da yaro ya ma iyayensa addu'a, wannan addu'a tana amfana su, babu shakka. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, babu ma yalhaqul insana min thawabi ba'da wafatihi. Meye da meye ladan su yake isa ga dan adam bayan ya mutu? Shine al-Imam Muslim yayi babi, shine ya kawo hadisin Abu Huraira, shine hadisi na 631, kuma hadisin baya Sahihul Bukhari, amma yana Al-Adabul Mufrad na al-Imam Bukhari. Saboda haka yasa ba za a ce mar muttafaqun alai ba, saboda littafin Al-Adabul Mufrad ba al-Jami'us Sahih ba ne. Yana babu birrul walidaini ba'da mautihima idza mata al-abdu, maimakon idza mata al-insanu, shine bambanci. In qata'a anhu amaluhu illa min salasi. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 376, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3653, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 793, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1580. Al-Imam Malik ya kawo shi a littafin Muwatta. Wannan hadisin ma in ka lura, ai mun karanta shi a baya, mun karanta shi a darasi na 35, darasi na 35, hanyoyin ladar mamaci, hanyoyi da lada ke isa ga mamaci. To shine hadisin 34 a littafin nan. In ka dubi hadisin 34 zaka ga ya kawo shi a baya, ya sake kawo shi a nan. Me yasa ya maimaita shi? Saboda yanzu muna magana ne akan muhimmancin yaɗa ilimin addini. Yaɗa ilimin addini kuma yana cikin sadaqatul jariya, yana kwaɗaitar da mu mu yaɗa sunnar Manzon Allah, mu riga karantar da addinin Musulunci, saboda ko da mun mutu ladar za ta isa gare mu. To abin da yasa kuma ya kawo wannan, saboda ka gane shi yaɗa sunna ko yaɗa ilimi ba sai ka karantar ba, akwai hanyoyi da yawa. Kamar misali a wancan darasi, darasin 35, mun ƙirga wasu hanyoyi waɗanda shi da kansa manzon Allah ya bayyana su, shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda uku sun yi rassa. Saboda haka daga ciki, musamman a zamaninmu na yanzu, ina sha'awar mutumin da zai buɗe gidan talabishin ana saka wa'azi. Kullum na gani nakan yi sha'awar ina ma ina da dukiya sai na yi. Domin a duniya a yau, in kana neman kafa na yaɗa da'awa, to wallahi talabishin yana cikinsu. Don duk gidajenmu da son ka da ƙinka ana kallo. To cikin ikon Allah yanzu mutane sun gane fina-finai ba shi da amfani. Saboda haka yasa waɗannan kafafe su Almanara, Sunna TV da sauransu, su ake buƙata a gyara gidajenmu. Kuma da'awar da aka yada ta wannan kafan, wallahi ina iya ce maka ba a yada irin ta ba tsawon shekaru. Saboda shi TV zai isa ko ina a duniya, amma sautin malami ya tsaya a garinsu. Saboda haka mutum ya ɗauki nauyin wa'azi a sa a waɗannan kafafe, haka nan FM da ake buɗewa irin na sunna ana ta karantar da addinin Allah, waɗannan abubuwa sadaqatul jariya ne. Kaga shine sa Annabi ya ce ilmin yuntafa'u bihi, ka ba da gudunmawar wani ilimi da ake amfana da shi. Yanzu nan littafi muke karantawa, wani ya je ya ji don littafai irin wannan ya kawo ya zuba ana karantawa, yana gida ana zuwa mishi lada, yana gida ko da bai zo masallacin ba lada yake samu. Hanyoyin lada suna da yawa. Ka sai kyamara, masu rikodin ɗin nan a taimaka musu, ya zamanto ana samun studio na ƙwarai na yada musulunci. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke taimakawa mutum ya riƙa samun lada a bayan mutuwarsa. Allah ka samu iya. Sannan hadisi na gaba, wa an Abi Hurairata, kuma an karɓo wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to sai ya shirya mazauninsa a cikin wuta. To kaga kenan ya haɗa abubuwan guda biyu, an yi balancing, an kwadaitar da kai yaɗa sunna, to bai kamata a bari ba sai an gaya maka kuma yin ƙarya ga Annabi yana da haɗarin gaske. Saboda ka duk sa'ilin da za ka yi magana game da manzon Allah, wallahi ka kiyaye harshenka. Allah ka samu iya.
Duk wanda ya min ƙarya da gangan, sai ya shirya mazauninsa a cikin wuta. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari, babu ismi man kazaba ala nabi. Yayi babi musamman zunubin mutumin da yayi ma Annabi Muhammad ƙarya. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, hadisin 6197. To zaka ce me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Babu shakka wata garkuwa ce da ta tsare mana addinin nan, shi yasa kaga addinin ya iso gare mu. Allah ka ƙara tsare sunnar Annabi Muhammad. Wallahi in ba dan irin wannan hadisin ba, da musuluncin nan yanzu an gurɓata shi yadda aka gurɓata addinin annabawan da Allah ya aiko su kafin zuwa manzon Allah. Kama annabi kafin ya rasu sai da ya ta gargaɗi. Yanzu idan ka tashi yin alwala, ka rantse da Allah alwalarka irin ta manzon Allah ce, kuma baka da kafara, saboda hadisai ƙarara sun tabbatar, sahabbai ba ɗaya ba ba biyu ba waɗanda suka ba mu labarin alwalar manzon Allah. Tabi'ai sun ɗauki hadisin, tabi'un tabi'ina sun ɗauka, as-salaf sun karɓa, hadisai a rubuce, babu yanda za a yi ƙarya ta shiga, babu yanda za a yi. Amma me yasa ba a samu ƙaryar ba? Saboda wannan hadisi. Saboda in dai imaninka na gaskiya ne, in dai ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, babu shakka za ka guji ƙarya ga Annabi Muhammad. Saboda ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan sai ya shirya mazauninsa a wuta. To babu shakka wannan akwai dalilin da ya sa Annabi ya faɗi wannan. Wannan za ka gan shi ne a Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi ya tattaro hadisai, domin hadisan suna da ɗimbin yawa. Yana mujallar na farko, shafin 352. An samu labari daga sahabbai daban-daban waɗanda suka ba da labarin musabbabin maganan nan, me ya kawo Annabi ya faɗi wannan magana. Da farko akwai labarin Abdullahi bin Haris bin Jaz'in az-Zubaidi. Abdullahi bin Harisi ibn Jaz'in az-Zubaidi yana tambayan almajiransa, ya ce, a tadruna fi makana hadisu, ko kun san meye dalili da yasa aka samu hadisin da Annabi yake cewa duk wanda ya min ƙarya daga gan shirya mazauninsa a wuta, kun sani? Shine sai ya gaya ma almajiransa, ya ce, bari gaya muku dalili. Abin da ya fara faruwa, Annabi tun yana da rai ya gane akwai shaidanu a duniya, tun manzon Allah bai bar duniya ba. Allah ya nuna masa sharrin ɗan adam. Kana rajulun, an taɓa samun wani mutum, a'jabatu imra'atun min ahli Quba. Ka dubi Quba, ka dubi tazarar da take Quba da cikin garin Madina. Yanzu ma dai gari guda ne, saboda Quba da ainihin Madina duk ɗaya ne a yanzu. Amma a da Quba tana da nisa, kilomita 3 ne tsakaninta da masallacin manzon Allah, saboda haka akwai tazara. To shi wannan mutumi a Quba ya nemi wata mace, fatalabaha falam yaqdir alaiha. Ya nemi ita wannan mata bai sami ikonta ba. Fa ta suka, saboda haka sai ya tunani, sai ga bari ya je kasuwar Madina. Ne tafi kasuwa, washtara hullatan misla hullati Rasulillah, sai ya sayo saitin kaya iri ɗaya sak da na manzon Allah. Ya sayi wannan saitin kaya sai ya sa a jikinsa, saboda akwai kayan da Annabi an riga an sani Annabi ya saba sanya irin su. To irin wannan kayan da Annabi ke sawa a daidai wannan lokaci, sai ya je kasuwa ya saya. Da ya saya sai ya taho, sun matal qauma, ya taho unguwar da ita wannan matar take. Faƙala, da ya taho ya samu iyayenta, ‘yan uwanta, ya tara su, sai ya ce musu, inni rasulu rasulillahi ilaikum, ni ɗan saƙon manzon Allah ne zuwa gare ku. Wa hadhihi hullatuhu qad kasaniha, ai kun ga kaya, kun ga kayan na, ai kun san irin kayan kenan wanda manzon Allah ke sawa, musamman ya ɗauka ya bani. Kaga yayi wa Annabi ƙarya ko? To ma abin da zaka duba, ina tazarar Quba da birnin Madina, ba amma je ko ina ba, an samu shedani wanda zai irin wannan ƙarya ga manzon Allah. Sai ya ce musu, wa qad amarani an asna'a fi ibnatikum ma shi'tu asna'uhu.
Ya ce in zo ku bani ‘yarku kuma ku bani ɗaki, sai abin da na ga dama zan yi da ita. Ta Allah ka ji wannan magana. Faƙala ba'adun, sai wasu daga cikin dangi suka ce, kai, wallahi laqad ahidna Rasulullah, saninmu da manzon Allah tun bai yi hijira ba har yayi hijira, wa huwa yanha anil fawahish, abin da yake hanawa kenan alfasha. Tun manzon Allah, don tun annabi yana Makka Allah ya haramta zina. Saboda haka yasa mutanen Madina ma da suke zuwa Makka, waɗanda suke haɗuwa da manzon Allah, yana daga cikin mubayar da annabi yake musu: kun yadda ba za ku yi zina ba? Su ce mun yadda. Tun annabi bai yi hijira daga Makka ya dawo Madina ba. To sai gashi wannan ya faɗi magana, suka ce kai, anya wannan magana ta zama gaskiya? Saninmu da manzon Allah ba zai taɓa halatta alfasha ba. Wa ma haza? Qum ya fulan ba ya fulan fantalika fas'ala. Kai wani tashi, kai ma wani tashi, ku je cikin garin Madina ku bincika mana. Fa akhbirahu amma khabbara bihi haza, ku je ku bawa annabi labari game da abin da wannan mutum ya zo ya gaya mana. Mun talaka, saboda haka waɗannan mutane biyu suka bar Quba suka taho Madina. Fastanzara, saboda haka lokacin da suka iso Madina sun tarar da manzon Allah yana bacci, don haka suka jira shi har dai annabi ya farka. Faƙala, suka ce, ya Rasulallah, atana rasuluka, jakadarka ya zo mana. Don haka ake kiransa Abu Hud'a, uban yaudara, Abu Hud'a. Manzon Allah ya ce, wa man Abu Hud'a, wane ne kuma uban yaudara? Suka ce, to mu dai haka muka san shi. Kaga ku ai ya bi sunan shi, saboda haka yasa suna in mara kyau ne yana bin mutum. Sunansa kenan baban yaudara. Manzo Allah ya ce, to ni ba san shi ba. Suka ce, to ga abin da ya taho gare mu, za'ama annaka arsaltahu, ya ce kai ka aike shi, wa alaihi hullatuka, kuma gaskiya ya zo da kaya sai ke guda irin naka sak. To da wannan ya amfani, za'ama annaka kasautahu iyahu, ya ce kai ka bashi waɗannan tufafi, kaji kaji ga abin da ya faɗa. To mu maganar ba ta kama hankalinmu ba gaskiya. Faji'ina nas'aluka amma ja'a bihi, shi yasa muka zo mu tambaye ka wannan magana ina gaskiyanta. Fagadiba, manzon Allah yana ji ya fusata, hatta marra wajhuhu, sai da fuskarsa ta zama jazur. Ba a kai ko ina ba an samu wanda zai rusa da'awar musulunci gaba ɗayan shi. Sai manzon Allah ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya shirya wurin zaman sa a wuta. Sai da manzon Allah ya faɗi wannan, kaga musabbabin magana kenan. Sun makala, sai annabi ya ce, ya fulan, ya fulan, ina wane, ina wane? Suka ce ga mu sari'an, an zo a guje, saboda dama mutane na nan ƙofar gida ana jira manzon Allah ya kira. Manzon Allah ya ce, abin da nake so da ku, in adaraktumahu, ku tafi Quba, in kun tarar da wannan Abu Hud'a din, faktulahu, kashe shi, wa ahriqahu, kuma ku babbaka shi, wala ura kuma illa satukfayahu. Nace kai, ban tsammanin ma za ku same shi da rai, in ji manzon Allah. Akwai masu fushi da fushin manzon Allah. Ai kafin ma sahabbansa su je, annabi tuntuni yana faɗin maganar, sai Allah ya tsinkayar da shi, ai ba za ma same shi da rai ba. Manzon Allah yana faɗan magana. To amma duk da haka sai manzon Allah ya ce, fa in kufitumahu, in ma kuka tarar da shi an kashe shi, to kar ku bar shi, fa hariqahu bin nari, ku kona shi da wuta. Wato saboda ta'adin sa yana da girma, yana daga cikin dalilai da suka sa Sayyiduna Ali bin Abi Talib a lokacin da aka samu waɗanda suka ce shine Allah, Sayyiduna Ali ya kona su da wuta. Ai ya san akwai kisa, wanda har Abdullahi bin Abbas yake cewa inda ni ne da ba haka zan yi ba, saboda manzon Allah ya hana ayi azaba da wuta, ai da kashe su kawai zan yi. Sayyidina Ali shine yake cewa wai ha Ibn Abbas, ai kafin Abdullahi bin Abbas ya karatu, Sayyidina Ali ya daɗe da ilimi, ai da sanin sa yayi, saboda akwai horon da in an yi irin shi To tsawon tarihi ba za a manta ba. Kaga har yanzu ba a manta cewa Sayyidina Ali ya taɓa babbaka waɗanda suka ce shi Allah ne ba. Yanzu in ka ji kai ka san cewa Sayyidina Ali bai yarda da wannan ba. Don haka yasa manzon Allah ya ce a je a ƙona shi in ma ba ku tarar da shi da rai ba. Fafarra, to lokacin da mutumin nan ya fahimci an taho Madina bincike, to kaga zai yi ƙoƙarin gudu. Fa zahaba ya akudu ma'an, saboda haka sai ya gaya musu bari ya gangara akwai wani ɗan rafi nan yana son ya je ya yi amfani da ruwan. Yana gangarawa rafin yana tsammanin ya gudu, yana tsugunawa Allah ya turo maciji. Maciji na zuwa ya sare shi a gurin ya faɗi ya mutu. Saboda haka shi Allah in dai za ka taka dokarsa babu inda za ka tsira. Ba wai sai ɗan adam ba. Allah yana da rundunoni masu yawan gaske. Kharajat af'a fa qatalat. Wannan riwaya guda kenan. To akwai riwayar kuma Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa farra, ya ce qala yawman li ashabihi, wanda shi ma Abdullah bin Zubair ya taba tambayan almajiransa ya ce musu atadruna ma ta'wil hadha alhadis, ko kun san meye fassaran wannan hadisin? Don Abdullah bin Zubair ya taba zama shugaba, don haka yake karantar da mutane wato asali abin da shafi hadisin manzon Allah. Sai ba da labari ya ce a shika rajulin imra'a, wani mutum ne ya samu tsananin sha'awar wata mace, fa'ata ahlaha masa'an, sai tafi wajen iyalan wannan matar da yamma. Faƙala sai ya ce musu inni rasulu rasulillahi, ni jakadar manzon Allah ne, ba asani ilaikum, Allah annabi ya aiko ni gare ku, an atabayyafa fi ayyi buyutikum shi'tu. Annabi ya ce ku min liyafa, kuma gidan sai gidan da na zaɓa. Mutanen unguwar gaba ɗaya aka tara, saboda haka sai gidan da ya zaɓa nan za a mai liyafa. Don haka wa kana yantadiru baitu tatahul masa. To da ya faɗi wannan yana jiran yamma ta yi, so riga sun amsa, amma ai liyafar bashi wurin kwana, ai sai dare yayi. To kafin daren yayi, fa ata rajulun minhum annabiyya, sai ga wani mutum ya taso daga unguwar ya zo ya samu Annabi Muhammad, ya ce inna fulanan atana, wane ya zo gare mu, ya zu'umu annaka amartahu an yabita fi ayyi buyutina ma sha'a. Ya ce duk mutanen unguwan nan ka ce mu ba shi damar ya yi liyafa ya kwana a duk gidajenmu, sai gidan da ya zaɓa, sai ɗakin da ya zaɓa. Kaga shaidani, saboda yana buƙatar ya lalata da ita wannan matar. Faƙala sai manzon Allah ya ce kazaba, ya yi ƙarya. To sai annabi ya ce ya fulan, ina wane, in talik ma'ahu, ka tafi tare da wannan. Fa in amkanaka Allahu azza wa jalla minhu, in Allah ya baka damar haɗuwa da shi mai laifin, fadrib unuqahu, sai ka filla wuyansa, wa ahriqhu bin nari, kuma ka kona shi da wuta. To sai annabi ya ce wala araka illa qad kafaituhu, ban tsammanin zaka tarar da shi, domin kuwa manzon Allah yake nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar ma annabi game da shi wannan mutum. Falamma kharaja rasul, to lokacin da dan saƙon annabi ya taho, kaga a wannan riwayar mutum guda ne. Qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ud'uhu, ya ma fita kafin yayi nisa sai annabi ya ce a kira shi. Falamma ja'a, ya dawo, da ya dawo sai annabi ya ce masa inni qad amartuka, kuntu amartuka an tadriba unuqahu, ɗazuna ce maka in ka haɗu da shi ka filla wuyansa, wa an tahriqahu bin nar, ka ƙona shi da wuta. To amma na canza hukunci. Fa in amkanaka Allahu minhu, in Allah ya baka damar haɗuwa da shi, fadrib unuqahu, ka fille wuyarsa, wala tahriqhu bin nar, amma kar ka ƙona shi da wuta din. Kaga annabi ya ba da umarnin a wannan riwaya ta Abdullah bin Zubair, amma kafin mutumin ya tafi manzon Allah ya canza wannan umarni. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya soke wannan hukunci bisa saƙon Allah gare shi. Fa innahu la yu'azzibu bin nari illa rabbun nari. Sai manzon Allah ya ce babu mai ikon yayi azaba da wuta sai mai wuta. To duk da haka sai manzon Allah ya ce wala araka illa qad kafaitu, ba na tsammanin zaka tarar da shi, Allah ya riga ya isar min.
Faja'ati sama'u fasabbat, akai ruwan sama, fa kharaja, sai shi wannan mutumin ya fita, liyatawadda'a, ya fita ne ma don yayi alwala, kaga munafiki ne kenan. Fa lasa'ahu af'a, sai maciji ya sare shi. To lokacin da labari ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan fa maciji ya sare shi ya mutu, sai manzon Allah ya ce huwa fin nari, dan wuta ne. Kaga kenan abin da manzon Allah ya faɗa, duk wanda zai yi wa Annabi ƙarya da gangan to dan wuta ne. Wannan yasa aka samu malaman da ke da fahimtar mutumin da ya iya ƙarya ga Annabi Muhammad da gangan to ba a ma sa shi a cikin musulmai. Amma babu shakka wannan ba ita ce fahimta mafi inganci ba, tsawatarwa ne na manzon Allah. Zaka gani a littafin Al-Badr Munir, ina mujallal na 9 shafin 207. Sai na uku, labarin Abdullah bin Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammad bin al-Hanafiya yaron Sayyiduna Ali bin Abi Talib kenan, bayan Al-Hasan da Al-Husayn. To yaron da ya fi kusantar Sayyiduna Ali ma daga cikin ‘ya'yansa shine Muhammad bin Hanafiya, ba Al-Hasan da Al-Husayn ba ne. Wannan yaron ya fi kusantar Sayyiduna Ali bin Abi Talib. To yana da yaro sunansa Abdullah, kaga shi ma jikan Sayyiduna Ali ne, Hafidu Ali bin Abi Talib. Shine ya ba da labari yake cewa Bilal ladanin manzon Allah shi ya ba su labari. Shi kuma Bilal ya ce, Bilal bin Rabahin aqbala ala alqaumi yuhaddithuhum, wato yana karantar da mutane shi Bilal, anna Rasulullahi ba'atha rajulan, annabi ya taba tura wani mutum ila hayyin min al-arabi, ga wata unguwar Larabawa. Falamma atahum qala, a lokacin da wannan mutumi da annabi ya aika ya isa ga waɗannan mutanen, sai ya ce musu, amarani Rasulullah an ahkuma fi nisa'ikum, an manzon Allah ya min umarni ku kawo matanku gaba ɗayanku sai wanda na zaɓa. Faƙalu suka ce, kai, in kana Rasulullahi amaraka an tahkuma fi nisa'ina, annabi ya ce maka mu kawo matanmu gare ka, to in dai manzon Allah ne ya faɗa, fa sam'an wa ta'a li rasulillah, mun ji maganar manzon Allah za mu yi masa biyayya. Wa labithuhu, amma suka ce sai dai ka jira za mu tabbatar. Wa ba'asu ila rasulillah, sai suka aika ma Annabi Muhammad. Kaga kenan a labarin Bilal, shi wannan mutumin asali annabi shi ya tura shi a labarin Bilal, amma mutumin da ya tafi ashe munafiki ne, sai ya canza umarnin manzon Allah. To da suka aiko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna fulanan atana fa qala inna rasulullahi amarani an ahkuma fi nisaikum. Ya rasulullah, ga wani dan sakonka ya zo gare mu, ga abin da ya ce. Fa in kunta amartahu, in kai ne ka masa umarni, fa sam'an wa ta'a, mun ji mun bi. Wa in kana gaira zalika, in ko ba haka ba ne, to abin da yasa kenan fa ahbabna an nu'allimaka, wannan yasa muka yi sha'awar ya kamata ka san me ke faruwa. To da annabi ya ji fa gadiba, manzon Allah sai ya fusata. Fa ba'atha rasulullahi rajulan min al-ansar, sai manzon Allah ya kira wani mutum daga cikin musulman Madina, ya ce idhab ila fulan, ka je ka samu wani, faqtulhu, ka kashe shi, wa ahriqhu bin nar, kuma ka kona shi da wuta. Fantaha ilai, ya tafi gare shi, wa qad mata, kafin ya iso garin, dan a labarin Bilal bai ayyana cewa Quba ba ne, kafin wannan ɗan saƙon annabi ya iso garin, wancan mutumin ya mutu har an binne shi. Saboda haka da ɗan saƙon annabi ya iso, fa amara bihi fa nubisha, sai ya ce a tona gawan. Sun ma'aharakahu binar, aka fito da gawar waje, ya tara kirare ya babbaka shi da wuta, sai da ya gama ƙonewa sannan sai ya ce to ga abin da manzon Allah ya faɗa, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. To shine akbala alai. Bayan Bilal ya gama karanta wannan hadisin, sai ya dubi jikan Sayyiduna Ali, wato Abdullahi bin Muhammad bin Hanafiya, sai ya ce masa, ya kai yaro, bayan labarin nan da na baka, tarani kazabtu ala rasulillahi ba'da haza, kana ganin zan iya yin ƙarya ga manzon Allah bayan na san wannan labari?
Kaga ai duk mutumin da ya ji wannan labari ba zai yi ƙarya ga manzon Allah ba. To wannan yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, shine hadisin 6315. Na huɗu, labarin Buraida bin Husayb al-Aslami, bin Husayb al-Aslami yana cewa kana hayyun min Bani Lays bin al-Madina min milaini. Shi Buraida ya ayyana ma kabilar da abin ya auku ga ita a garin Madina, su ake kira Banu Lais. Yana cewa mil 2 ne tsakaninsu da birnin Madina. Wa kana rajulun qad khataba minhum fil jahiliya falam yuzawwijuhu. Shi Buraida ya ce wannan mutumin ya nemi mata a wannan kabilar Banu Lais tun kafin musulunci ya iso Madina, suka ƙi bashi auren. To shi kuma bai bar son wannan matan ba. Fa'atahum wa alaihi hulla, shine sai wannan shirin dabaran ya je sayo kaya irin na manzon Allah, ya taho yi wa Annabi Muhammad ƙarya. Suka aika a tambayi manzon Allah. Manzon Allah da labari ya iso gare shi ya ce kazaba aduwullah, maƙiyin Allah ya yi ƙarya. Shi kaga duk mutumin da zai wa Annabi ƙarya maƙiyin Allah ne. Thumma arsala rajulan, sai Annabi ya aiki wani mutum. Shi amma in ka dubi duk hukuncin da manzon Allah yake aikawa zaka ga iri guda ne. Duk waɗannan riwayoyi da aka samu yana cewa in wajadtahu hayyan, in ka tarar da shi da rai, wa ma araka tajiduhu hayyan, ban tsammani zaka tarar da shi da rai, amma in ka tarar da shi fadrib unuqahu, ka filla wuyarsa. Wa in wajadtahu mayitan, in ka tarar da shi matacce, manzon Allah sai ya ce fa ahriqhu bin nari, sai ka kona gawar. Saboda haka yasa da ya tafi ya taras mutumin ya mutu har an yi jana'iza an binne, ya ce a tono gawar, Annabi ya ce sai an kona, saboda haka sai da ya kona ta. To sai labari na ƙarshe wanda shine labarin Abdullahi bin Amrin, yana cewa fa a'addu lahu baitan wa arsalu rasulan. Lokacin da wannan mutumin yayi wannan ƙarya, sai suka shirya mar gida suka sa shi, suka turo dan sako zuwa ga manzon Allah. Lokacin da dan sako ya iso ga Annabi Muhammad, duka riwayoyin kaga ba a ayyana sunan wanda Annabi ya tura shi ba, amma a hadisin Abdullahi bin Amrin, Abdullahi bin Amrin ya ce faƙala li Abi Bakar wa Umara, manzan Allah ya tura Sayyidina Abubakar da Umar ne, mutum biyu. Inna rajulan labisa hulla misla hullatin nabi thumma ata ahli baitin min al-madina faqala an-nabiyyu amarani ayya ahli baitin shi'tu istatla'tu. Manzan Allah ya kira Abubakar da Umar ya ce musu kunji kunji ga abin da ya faru. Faqalu, suka ce ahduna bi rasulillah, waɗannan mutane da wannan mutum ya musu ƙarya suka ce mu saninmu da manzon Allah la ya amuru bil fawahishi, manzon Allah baya umarni da alfasha. Fa'addu lahu baitan wa arsalu rasulan ila rasulillah, saboda haka suka sama ma wannan mutumin masauki, suka yi mai kyakkyawan karɓa, sannan suka aiko dan sako zuwa ga Annabi yayi bincike. Dan saƙon da ya iso ga manzon Allah shine sai manzon Allah ya ce masa na Abubakar da Umar in taliqa ilaihi, ku tashi ku tafi ga wannan mutumin. Kaga kenan sai na Abubakar da Umar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su. Wannan riwaya tana al-Mu'jamul Awsat na al-Imam at-Tabarani, hadisi na 2091. Don haka duk waɗannan riwayoyin kowanne a ƙarshe sai an ce dalilin da yasa Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, sai ya shirya mazauninsa a wuta. Don haka babu shakka waɗannan labarai sun zo a littafan nan kamar da muka faɗa. To amma malaman hadisi sun kasu kashi biyu. Kamar misali shi al-Imam Zahabi a littafinsa Al-Mizan yana cewa la yasihu bi wajhin min al-wujuh, waɗannan labaran gaba ɗayansu duk babu wanda ya inganta. Shi kuma Ibn Hajar in ka dubi littafinsa At-Talkhisul Habir hadisi na 2320, Ibn Hajar ya ce la shakka anna tariqa Ahmada ma biha ba'sun, babu ko shakka waɗannan hadisan in ma akwai riwayoyi da aka samu masu rauni, to akwai riwayar da babu laifi game da ita. Wa shahiduha hadisu Buraida, musamman hadisin Buraida wanda ya ayyana Sayyidina Abubakar da Umar. Saboda haka sai wato Sayyidina Abubakar da Umar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su akan su kashe wancan mutumi da ya masa ƙarya. To shine sai Ibn Hajar ya ce fal hadisu hasanun, wannan hadisin isnadin sa yana da kyau. Kaga wannan shine musabbabin dalilin da yasa Annabi ya faɗi wannan magana.
Wanda ya yi ma annabi ƙarya da gangan ya shirya mazauninsa a wuta. Allah ka tsare mu. Mu je hadisi na gaba. Wa an Samurata bin Jundubin radiyallahu anhu. An karbo hadisin nan daga Samura bin Jundub. Samurata bin Jundub an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga annabi. Qala, annabi ya ce, man haddasa anni bi hadisin, wanda ya ba da labari game da ni ta wani hadisi, ta wani zance, yura, ana gani, annahu kazibun, labarin ƙarya ne, to sai manzon Allah ya ce fa huwa ahdul kazibina, to yana cikin ɗayan maƙaryata. Kaga kenan duk sa'ilin da zaka ba da labari game da manzon Allah, to kar a samu wannan labarin ana mako kwantonsa. Idan kai da ka ba da labarin hadisi game da manzon Allah, kai kanka ka sani wannan hadisin yana da rauni, shi yasa annabi ya ce yura, ana gani wannan hadisin ƙarya ne. Idan dai ana ganin hadisin ƙarya ne, sannan ka ɗorar da wannan hadisin, manzon Allah ya ce fa huwa ahdul kazibina, to wanda yayi wannan yana ɗaya daga cikin masu ƙarya, masu ƙarya. Wato kenan idan mutum yayi aiki da hadisi mai rauni, kaga hadisi mai rauni shine wanda ake ganin kamar ƙarya aka yi wa manzon Allah, domin shine wanda ake ganin ƙarya ce, shi yasa aka ce ai hadisin yana da rauni. To idan ka ɗauki hadisi mai rauni kai aiki da shi game da manzon Allah, sai annabi ya ce da kai da wanda ya yi ma annabi ƙarya sahunku guda ne. Kaga kenan mun samu mataki na biyu, ƙarya ga manzon Allah haramun ne, wanda duk ya yi ma annabi ƙarya ya shirya mazauninsa a wuta. To wanda shi kuma ba ƙaryar ya yi wa annabi ba, labari ya iso gare shi, amma labarin ana tantamarsa, duk da aka sai ya tsorar, to sai annabi ya ce da shi da wanda ya yi ma annabi ƙarya makomarsu guda ne. Saboda aka yi sa wannan yana cikin dalilai da ya sa aka samu malamai masu tsanani game da aiki da hadisin da bai inganta daga manzon Allah ba. Duk wani hadisin da aka ce maka yana da rauni, ka bar shi kawai, shine mafi dacewa. To wannan hadisin ya taho ta riwayar Al-Mughira bin Shu'ba. Kaga a nan hadisin Samuratu bin Jundab, akwai riwayar Al-Mughira bin Shu'ba aidan. Wannan riwaya ta Al-Mughira bin Shu'ba tana Sunan Ibn Majah, babu man haddasa an Rasulillah hadisan wa huwa yara annahu kazibun. Sunan babin kenan. Al-Imam Ibn Majah ya ce mutum ne zai ba da labari game da manzon Allah, shi kansa wanda ya ba da labarin yana ganin labarin ƙarya ne. Saboda haka idan kana magana game da annabi, kai da kanka baka samu nutsuwa ba, wannan magana kakka ɗora da ita. Abinda manzon Allah yake karantar da mu kenan. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu taglizil kadhib ala rasulillah. Shi al-Imam Muslim wata hikimarsa ita ce bai fara rubuta Sahihu Muslim ba sai da ya jera waɗannan hadisan a farkon littafin. Idan ka ɗauki Sahihu Muslim zaka karanta waɗannan hadisan, su zaka fara gani. Wanda ya mun ƙarya da gangan ya shirya mazauninsa a wuta, shine farkon Sahihu Muslim kafin ma ka shiga littafin. Kaga kenan yana tabbatar maka duk abin da ya rubuta a gurin babu tantama, baya ko shakkan abin ya inganta daga manzon Allah. Zaka gani a farkon Sahihu Muslim, wannan shine hadisi na 7, amma riwayar ba ta Samura bin Jundab ba, riwayar Al-Mughira bin Shu'ba. Kuma hadisin yana Sunan Tirmizi, shi ma al-Imam Tirmizi ya masa babi, babu man rawa hadisan yara annahu kazibun, babi akan mutumin da zai ruwaito hadisi shi kansa yana ganin hadisin ƙarya ne. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 39. To akwai riwayar da ta zo gaba ɗayansu da Al-Mughira bin Shu'ba da Samura bin Jundab, dan da tana Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Man haddasa anni bi hadisin yura annahu kazibun fa huwa ahadul kazibin, fa huwa ahadul kazibin. Duk wanda ya ba da labari game da ni, ana ganin labarin, ana ganin wannan zancen ƙarya ne, to shi wannan mutumin yana cikin maƙaryata, yana ɗaya daga cikinsu. Mutum na huɗu shine Salamatu bin al-Akwa al-Aslami. Mutum na uku dan Samura bin Jundub, al-Mughira bin Shu'ba, to sannan ga Salamatu bin al-Akwa al-Aslami.
Shi ma ya ce sami'tu nabiya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa man yaqul alayya ma lam aqul. Wannan riwayar kenan. Man yaqul alayya ma lam aqul, wanda ya faɗa min abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, sai ya shirya mazauninsa a wuta. Amma hadisin Salamatu bin Akwa yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, muttafaqun alai. Yana Sahih Bukhari, babu ismi man kazaba ala nabi, hadisin 109. Yana Sahihu Muslim a muqaddima, farkon littafi, babu wujubin riwayati an siqati wa tarkil kazzabin. Duk sa'ilin da zaka ba da labari game da annabi, ka tabbata ka ɗauki wannan magana daga amintaccen malami, ba malamin da ake ganin makaryaci ne ba. Saboda haka hadisin sa muttafaqun alai. Ya taho a Sunan Tirmizi, hadisin Salama, man haddasa anni bi hadisin, wanda ya ba da zance game da ni, yara maimakon yura, yana gani shi kansa, annahu kazibun, ƙarya ne, fa huwa ahadul kazibin, to yana daga cikin ɗayan makareta. Zaka ga wannan riwayar a Sahihu Sunan Tirmizi, babu man rawa hadisan yara annahu kazibun. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa anil Mugira, to sai yanzu ya kawo hadisin al-Mugira bin Shu'ba. Kuma al-Mugira bin Shu'ba ya kawo riwayoyi daban-daban na wannan hadisin da aka samu. Al-Mugira radiyallahu anhu ya taɓa yin gwamna a Kufa, sahabin manzon Allah ne. Ya ce sami'tu nabiya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji annabi yana cewa inna kaziban alayya, lallai ita ƙarya gare ni, laisa ka kazibin ala ahadin, ba kamar ƙarya ne ga wani ba. Kuma gaskiya ne. Abin da ya kamata mutum ya sani shine maganar manzon Allah ba irin tamu bace. Shine annabi yake gargaɗin mutane, ƙarya gare ni ba kamar ƙarya ga wani ba ne. Faman kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, fali ya tabawwa maq'adahu minan nar, sai ya shirya mazauninsa a wuta. Kaga nan ya kawo man kazaba alayya, amma asalin hadisin kama a Sahih Bukhari faman, saboda wancan bayanin da ya gabatar a baya, inna kaziban alayya laysa ka kazibin ala ahadin faman kazaba alayya. Amma a nan sai aka cire harafin fa'un din. To kaga an sake samun riwaya ta biyu. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yukrahu minan niyahati alal mayyit, hadisi na 2291, da kuma Sahihu Muslim, babu taglidil kazibi ala rasulillah, shine hadisi na huɗu a Sahihu Muslim. Me yasa ƙarya ga annabi ta zama daban? Me yasa? Wanda kowa zai iya ba da amsa. Abin da yasa, saboda idan kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, kamar kayi ma Allah ƙarya ne. Ƙarya ga manzon Allah kamar ƙarya ga Allah ne. Me hujja? Saboda shi Allah da kansa ya faɗa mana, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Maganar manzon Allah wahayi ne daga wajen Allah. Saboda aka yi samun annabi ba shi da kalmar kansa, in ji Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wata kalma tashi abin da ya shafi isar da manzanci. Duk magana shi yasa annabi ke cewa lokacin da wasu ke gaya ma Abdullah bin Amr, ka daina rubuta hadisin manzon Allah, saboda annabi mutum ne yana fusata, hankalinsa kuma yakan kwanta. Sai ya tawo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullah, an ce in daina rubuta hadisin ka saboda ban san wani lokaci ne baka fushi ba. Sai manzon Allah ya ce, kai, ba gaskiya ba ne, ka rubuta duk abin da ya fito daga bakina, saboda babu abin da zai fito daga bakina face gaskiya. Kaga kenan hatta fushin manzon Allah tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi manzon Allah ba kamar ba ne, idan rai ya ɓaci wani ma yana iya kunduma shar, amma shi manzon Allah ba zai yiwu ba. Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah bai faɗin magana ta son rai, ba zai taɓa yiwa ba. Ko da ransa ya ɓaci ne, duk abin da manzon Allah ya faɗa ka tabbata wannan magana gaskiya ce. Akwai hadisin Rafi'u bin Khadij ya ce, kuntu inda nabi, na kasance ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Faja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Faƙala, sai ya ce, innan nasa ya tahaddasuna anka bi kaza, mutane suna ta ba da labari game da kai, an ce kaza, an ce kaza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma aqulu illa ma yanzilu minas sama, babu abin da nake faɗa sai abin da ya sauko daga sama. Kaga shine abin da Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa, bai magana ta son rai. Manzon Allah ya ce ba na furta wani abu sai abin da ya sauko daga sama. Sai manzon Allah ya ce, wai hakum, kai canku, la takzibu alayya, kar ku yadda ku min ƙarya, fa innahu laysa kazibun alayya ka kazibin ala ahadin, saboda ba ita ƙarya gare ni ba ta kama da ƙarya ga wani. Wato wannan hadisin yana daga cikin hadisai waɗanda malaman sunna suke cewa ba a samu irin shi ba. Hadisi ne mutawatir, don haka akwai ma malaman da suka rubuta littafi akan wannan hadisin kurum, kitabu turuq hadisi man kazaba alayya muta'ammidan, wanda al-Imam Tabarani yayi. Al-Imam Tabarani ko kaga ba malamin yau ba ne, shekararsa 1085 rabuwansa da duniya a yau, amma gashi shi ya fara rubuta littafi ya tattaro riwayoyin hadisin nan. An samu al-Imam Ibn Salahi, wani masanin hadisi wanda ya rasu shekara 800 da suka wuce, shine mai muqaddima ta Ibn Salah, shafi na 162, in ka duba zaka gani yana cewa laisa fi duniya hadisun, duk duniya babu wani hadisi ijtama'a alaihi ala riwayatihi al-asharatu wa ghayruhu, an samu mutum 10 da annabi ya musu albishir yan aljanna ne, mutane 10 dukkan su sun ruwaito hadisin. A duk duniya babu wannan hadisi in ban da wannan. Saboda haka dukkansu, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk wani wanda ka ji an ce annabi ya masa albishir ya samu aljanna, cikin mutum 10 ɗin nan sun ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Wala yu'rafu hadisun yurwa an aksara min 60 nafsan min as-sahaba. Ibn Salah ya ce ba a taɓa samun hadisi wanda sahabi 60 suka ruwaito daga manzon Allah ba in banda wannan hadisin. Yace illa hadal hadisul wahidu, wannan hadisin na cewa duk wanda ya yi ma annabi ƙarya ya shirya mazauninsa a wuta. Yace wa balaga bihim ba'du ahadith aksaru min hadha adad, wasu malamai ma da suka rubuta suka tantance adadin waɗanda suka ruwaito hadisin nan daga manzon Allah sun samu adadin yafi haka. Akwai maganar wa huwa kalam Abu Ishaq al-Isfarayini wanda ya rasu a hijira ta 418, shekararsa 1025 da mutuwa a yau, ya faɗi wannan. Sannan akwai al'imamun Nawawi, in ka dubi sharhu sahihi Muslim, tunda al'imamu Muslim da waɗannan hadisan ya fara littafin nashi al'imamu Muslim, saboda haka shi yasa al'imamu Nawawi da yake sharhi a farkon juz'i shine shafi na 60, matnul hadis fa huwa hadisun azimun fi nihayatin min as-sihha. Al-imamu Nawawi ya ce wannan hadisin yana da girma, in ana batun inganci ya kai makura, in ana batun inganci ya kai makura. Yace bal innahu mutawatirun. Suwaye suka ce hadisin ya kai haddin at-tawatur? Yace akwai al-Imam Abubakar al-Bazzar a littafinsa al-Musnad, annahu rawahu anna nabi sallallahu alaihi wasallam nahwum min 40 nafsan min as-sahaba. Gwargwadon yawan mutane da malami ya iya tattarowa, gwargwadon mutanen da yake ganin sun ruwaita wannan hadisin. Kamar shi al-Imam al-Bazzar yana cewa mutum 40 ne, kamar al-Imam Abubakar Sayrafi da yake sharhin risala ta al-Imam Shafi'i yana cewa waɗanda suka ruwaito hadisin sun kai mutum 60. Sannan Al-Qasim Abdurrahman ibn Manda ya tattaro adadin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga cikin sahabban manzon Allah, ya samu fa balaga bihim 87, sai da ya samu mutum 87. Sun maƙala wa gairuhum zakara ba'd al-huffaz annahu ruwiya an 62 sahabiyan, wanda kusan kowane malami da irin bayanin da yake saboda ƙarfin ilimin da Allah ya bashi na tattaro hadisi, ƙarfin ilimin da Allah ya ba wa malamai ba ɗaya ba ne. Amma babu shakka wannan hadisin waɗanda suka ruwaito daga manzon Allah sun kai mutum 100 da ɗoruwa.
Ya fi mutum 100 sahabban Annabi Muhammad. Kuma wannan hadisin shi yasa aka samu sahabbai waɗanda suke ta hattara ta wajen riwayar hadisin manzon Allah. Kamar misali Abdullahi bin Zubair yana faɗi da yawa sahabbai, me yasa baka ruwaito hadisi? Yace wannan hadisin wanda ya min ƙarya da gangan ya shirya wurin zama. Yace to ai annabi ya ce a isar da saƙo. Ya ce to ai kuna isarwa, tunda kuna isarwa ai ba laifi. Babu kuma shakka haka ne, domin da a ce ba a samu masu riwaito hadisi ba, to babu shakka sauran sahabban ma ba zama za su yi ba, ƙoƙari za su yi su karanta hadisin manzon Allah, domin an inganta riwaya bil ma'ana. Saboda aka yi sa sahabi idan ya yi mantuwa za ka je yana cewa annabi ya ce, in ya gama sai ce auka ma ƙala, ko kuwa kamar yadda annabi ya faɗa, to ya an motsi ya fi laɓewa. Kaga daidai ce ko kamar yadda annabi ya faɗa, ya tsira, bai yi wa manzon Allah ƙarya ba. Kai da kanka kaji da kaji ka san shi kansa yana shakkan lafazin, amma ma'anar ya tabbatar da ita. Wannan shi ake nufi da riwaya bil ma'ana. Ana yin sa ta gefen hadisi, amma ba a yin shi ta gefen alƙur'ani. Ba zai taɓa yiwa ka ruwaito alƙur'ani da ma'ana kawai ba, dole sai ka kiyaye lafazin Allah da wasalin da alƙur'ani ya zo da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.